Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ya Dace Sila, wallafar Sana'a S Matazu. Wannan unguwar ita ce hanyar zuwa fataucin mu kai tsaye, kuma ba wani jami'in tsaro. Muna gani aka zo aka harbe mutane ɗaya bayan ɗaya, kuma aka tafi da motoci, kuma waɗanda suka zuba cikin mota suka tafi da su. Cikin hanzari ya sa abin sarrafa ta ya kashe labaran, ya dafe kai, zufa ce kawai take keto masa, idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Yarinyar da ya gani tun kai agaji a watan da ya gabata ta faɗo masa, kullum da ita yake kwana. Tausayinta ya zagaye kowace kusurwa tasa, ya miƙe yana safa da marwa yana ina zan ganta. Dunkule hannu yayi ya buga a bango har sai da jini ya soma tsatsafo masa. Da ƙyar ta riƙe shi tana faɗin, "Mejo, kar ka illata kanka. Hawa'u da mun je kan lokaci kamar yadda ta faɗa da bata rasa ahalinta ba. Sun ba mu yarda matsayin mu na jami'ai, me yasa muka kasa ba su kulawar da ta dace? Mejo, duk fa abin da Allah ya hukunta babu wanda ya isa kauce masa. Kar ka ɓata tunaninka mana kamar ba cikakken namiji ba. Lokacin da matsalolinka suka baka ɗaruruwan dalilai na yin kuka, imaninka zai baka dubunnan dalilai na yin dariya." Jikinsa ya yi sanyi da furucin, sai ya kankame ta yana mai da numfashi. Hawa'u daban ce a rayuwarsa, yana jin wani filin in wani abu a kanta sosai. Hawa'u mutum ce ta masa yi komai rayuwa. Yakan ji kamar ita kaɗai ta isa cike duk wani gurbi na rayuwarsa, kamar dai yadda ta yi a baya. Lokacin da su Shukuriya suka shiga gida na biyu, nan kuma haƙuri aka ba su, haka suka dinka zagayawa, wani a yadda musu magana, wani kuma a ba su haƙuri. Yini sun kur suka yi, ko ƙwayar abinci ba su samu ba, sai biskit da wani mai kanti ya bawa Nawas da Nawaf. Gefen magariba ne suka nufi hanyar dawowa sansanin su cike da gajiya. Suna zuwa alwala kawai suka yi, suka tayar da sallah. Nan suka hau layin karɓar abinci, da ƙyar da su ɗingoshi suka samu, a hannu a hannu ake rabawa, suka koma gefe suna lasar hannu. Haka rayuwarsu ta ci gaba da gudana cikin walwala da aka sinta, wata rana su yi farin ciki, wata rana baƙin ciki. Mugu ba shi da kama. A hankali su Shukariya suka koma fuskantar matsala, wata irin kullalliyar alaka ce da suka kasa fuskanta take gudana tsakanin su da wasu masu kula da sansanin nasu da kuma matasan mata da 'yan mata cikin tawagar 'yan gudun hijira. Lamarin ya ɗaure kawunan su matuƙa, ta kai ba sa iya bambance kullalliyar alakar tsakanin masu auren da matasan. Rayuwa suke mai wuyar fassaruwa, sai dai babu halin tankawa. Kirikiri ake nuna son kai wurin wasu lamuran. A hankali kuma sai lamarin ya ƙara tsamari, yadda barazana ta fara sa su ramar tsaye babu gaira babu dalili. Abin da yake faruwa kuwa shine sansanin na cikin tashin hankali da fargaba sakamakon farmaki da ake kawo musu. Duk iya ƙoƙarin su sun kasa gano masu aikata hakan. A san kullum sukan samu mata biyu ko ɗaya da aka yi wa fyaɗe na cin mutunci, amma abin takaici an kasa kama kowa kowaye. Hakan ya sa suka haɗa kwamiti iya su ya su suka ɗauki matakin da ya dace kawai su huta, domin sun kai kokensu ga jami'an a kusa da su, amma kamar a banza, rufin ɗaki da ɓarawo. Misalin ƙarfe 1:30 na dare, kowanne mahaluki na bacci, masu raye dare suna neman kusanci da ubangijinsu, ciki har da Shukuriya da ta duƙufa wurin kaiwa Allah kukanta. Ihu suka soma jiyowa daga ɗaya ɓangaren sansanin, haka ya haifar musu da faɗuwar gaba mai tsanani. Uhun ya ci gaba da karaɗe kunnuwansu, zuwa yanzu ba kukan murya ɗaya ba ne kamar farko, na muryoyi ne mabambanta cike da rauni da neman agaji. A hanzarce ta kai wa Falmata duka, ta tashi a firgice. Ita ma ihun ne ya yi mata maraba, suka soma tafiya cikin sanda a dan isa ɗaya sashen, amma tsananin duhu da ya hana su ganin komai. Abin mamaki, babu ɗaya cikin masu tsaron gidan da ya yi yunkurin fitowa bare su sa ran samun taimako ko agaji. Cikin hanzari suka ƙarasa mazaunin su suka zauna ƙuri da su, har zuwa lokacin kukan bai daina tashi ba. Shuɗewar rabin awa suna zaune ɗif kamar saukar ƙaya, suka ji saukar wani abu a tsakiyar su. Kafin su yi wani yunƙuri an toshe musu baki. A hankali aka soma yunƙurin cire musu tufafi. Hankalin su ya matuƙar tashi, duk yadda suka yi ƙoƙarin ƙwatar kansu sun gaza. Shukuriya ce ta daddage ta gartsa masa cizo a hannunsa, ya saki ƙara cikin shammata, ta rarumo wani kwano na langa duk ya mokaɗe, ta daddage ta maka masa a goshi. Da gudu ya fice yana kururuwa. Ta juya inda Falmata take ihu, zuwa lokacin an kusa cin ƙarfinta sosai, har ya ina gab da cimma manufarsa, ta karkare ta kurma wata gigitacciyar ƙara. Babu wanda ya yunƙurin kawo musu agaji a karo na biyu. Kwanon ta sake raruma, ta daddage ta dage ƙarfinta ta maka masa, ya sa kafa yadda ki kirjinta, ta faɗi gefe ɗaya tana numfashi da ƙyar.
Ƙyar. Da gudu ya fice, ta rarrafo da ƙyar ta soma jijjiga Fatima, amma ba ta ko motsi. Kuka ta ɓarke da shi, haka ma suna wa haka suka kasance har kimanin mintuna 15, sai lokacin muryoyin mata suka soma tashi a wurin sansanin da hasken fitilu. A hankali ta rarrafa ta fito, ta samu kowace kuka take jage-jage. Ga mata kimanin mutum huɗu reras kwance magashiyan cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Tsaye ta miƙe tana kallon mata ɗaya bayan ɗaya. Wasu dattijai guda biyu ta samu ta yi wa bayanin halin da Falmata take ciki. Da gudu suka kwasa zuwa cikin ɗakin. Ita kam zuciyarta ta ƙeƙashe, kuka ma ya gagare ta baki ɗaya, sai ajiyar zuciya take yi tana nan tsaye. Aka fito da Falmata kamar gawa aka shimfiɗa, har zuwa lokacin bata motsi, sai lokacin kuka ya ƙwace mata. Tana tunanin yanzu haka rayuwarsu za ta kasance a bar su da rashin mahaifa da suka yi, amma hakan ya gagara, sai an bi an ƙarasa kashe su da sauran abin da ya yi saura a rayuwarsu. Haka ta kasance cikin saƙa da warwara har zuwa kiran asubahi. Zuwa lokacin mata uku cikin waɗanda aka haikewa sun rasa rayuwarsu. Falmata kuwa ta farfaɗo, amma banda kuka babu abin da take yi. A haka suka samu suka yi sallah. Haske yana ƙara fitowa, sansanin ya kaure da hayaniya sakamakon zuwa wasu cikin masu kula da su da kuma jami'an tsaro. Tunda aka shigo Shukuriya take jifan su da mugun kallo mai cike da tsana da kyama har suka gama abin da ya kawo su suka fice. Ta yi tsaki tare da kama sunawa suka koma mazaunin su. Ranar haka sansanin ya kasance shiru kamar an yi musu mutuwa, kowa da abin da yake sakawa. Abin da ya ba Shukuriya mamaki shine ganin Sadi, yaron mai shayi, da tabo da kuma bandeji a goshi, alamun sabon ciwo ne. Kasa daurewa ta yi ta raɗawa Falmata tare da ɗora zarginta a kansa sosai. Sun sha jinin jikinsu, amma kuma sai suka tsinto labarin ƙanzon kurege, wai yana cikin 'yan kawo agaji ne. A jiya da abin ya faru shine wata ta kwaɗe shi da kwano. Dukkansu bakam kawai suka yi domin sun san ainihin abin da ya faru. Tsuguno bata ƙare ba. Kwanaki 10 tsakanin faruwar al'amuran an sa musu matakan tsaro yadda ya kamata, haka ma abinci baya yi musu wuya. Yaran cikin su an samu masu koyar da su karatu a cikin matasansu maza da mata. Magidanta maza kuwa an soma fita da su ana nuna musu gurin yin sana'o'in hannu, dangin gini da sharar kwata da sauransu. Sai dai wata sabuwa, in ji 'yan caca. A cikin unguwar aka samu masu gidaje kimanin guda 10 da suka maida sansanin dandalin hirarsu. Abin da yake faruwa shine wajen da ya zamo shine sansanin su Shukuriya, nesa kaɗan da shi akwai ma'aikatar 'yan sanda, a kuma gefen su akwai wurin wani bawan Allah bani jare ne yana sai da shayi. Wurin matattara ce ta dattijai da dama. Da yawa cikin mazan sansanin in sun dawo a gun suke shan shayi. A hankali kuma sai matasan matan su ma suka soma yunkurin zuwa siyan shayi. Sannu sannu suka soma sabo da masu zama wurin mai shayin da kuma jami'an tsaron. A hankali sai alakar ta soma juyewa, ta tashi daga alakar gaisuwa ta kyautata zuwa sirrantacciyar alaka. Sai ya zama na lamarin ya kazanta matuƙa gaya. Sannan a hankali komai ya sauya. Matasan 'yan mata cikin su da yawa idanunsu ya wanke, rayuwa suke yadda suke so. Cikin kankanin lokaci raini ya soma shiga tsakaninsu da dattijan cikin su mata masu ƙoƙarin nuna musu illar rayuwar da suke aikatawa. Abin ya kazanta matuƙa, ya zama ba su iya tantance mata aure ko budurwa. Kowace rayuwa ake yi da ita. Da dama masu mazaje cikin su al'amarin ya soma haifar musu da rudani da kuma zargi, wasu ma hatta kai su ga sakin matayensu. Alakar da ta zamo silar ba su duk hanya ta aikata yadda suke so ko da kan waye, wala irin su masu neman agaji ko kuma 'yan cikin unguwar da suka samu ba sa ganin kowa da gashi. Mafi abin da yake cima mazauna unguwar tuwo a ƙwarya shine sukan iya cin mutuncin kowa, ba sa ganin mutuncin kowa. A gaban ka sai su zage ka tas, kuma sun samu ɗaurin gindi wurin ma'aikata saboda alakar da ke tsakanin su. Shukuriya na mamakin wannan al'amari. Ita dai burinta kullum ta koma jihar ta ta huta, amma ta ga sauran 'yan uwanta babu hakan tare da su. Hasali ma sabuwar rayuwa suka buɗe wa kawunan su. Ta kai ta kawo, ko sun yi laifi an kai ƙara sai a ba su goyon baya, duk saboda wannan alaka. Abin haushi kuma alakar ba iya ma'aikatan ba, haka zaka ga mazajen mu na Hausawa suna zarya a gidan har layi suke yi, su kuma sai su samu su saka wata kafa su dinka zagin matayen mazauna unguwa, sai su dinka nuna su sun fi kowa. Lamarin da ya soma tayar da hayaniya tsakanin su kenan. Shukuriya ta shiga nadama da dana sani, ta dinka jin ina mata zauna jihar su an kashe ta da ta huta da wannan bakar rayuwar. A hankali ta dinka ganin matasan mata sa'anninta suna kere ta da abubuwa da dama, wayoyi da suturu, duk wannan bai dame ta ba. Sai abu ɗaya da ya tsimbirar da ita, babban tashin hankalinsa sauyawar Falmata lokaci ɗaya. Ta sauya daga yadda ta santa, ta kuma sauya salon tafiyar ta zuwa tafiyar hawainiya. Ta gaza gano inda ta dosa kwata-kwata. Tun safe Shukuriya take lahainiya saboda abincin da aka bata ta tattara ta haɗa wa Nawab sun laƙume. Gefen cikin ta ya fara riƙewa, ta soma ciccije leɓe, ta duba ko ina bata ga Falmata ba. Ranta ya ɗan ɓaci, ta fara gajiya da wannan yawon da Falmata take yi. Baya daddare sai ta kai 11 a waje. Ta ɗan dubi kundum da ke manne da wani saurayi kusa da kusa, ko kunya ba ta ji. Ta je jikin jiri ta manne, ɗauke kai ta yi cike da ciwon rai. Kundum.
Dum, ina kika ga Falmata? Sai da ta shaƙa kamar ba za ta tamka ba, ta juya idanunta, ta sake juyawa, ta sauke su kanta kamar wata farka. Ta zagaya wurin Lado za ta karɓi indomi. Mamaki ya kashe ta, ina ta samu kuɗin cin indomi? Boye mamakin ta yi, ta ajiye su Nawaf, ta bawa Munayya wata matashiya ajiyar su, ta fita a soro ta yi kicibis da ita cikin tuhuma. Ina kika je Falmata? Inda kika aike ni, ta faɗa a gadarance cikin mamaki, ta sauke idanunta kan lafiyayyar da farfiyar indomin ɗin ta sha kwai da haɗi, sai da ta ja miyau muƙut sannan ta ɗauke kai. Falmata, ki ji tsoron Allah, wallahi ki sauya rayuwa, na fahimci gaba ɗaya takunki ya sauya. Faɗi ba a tambaye ka ba, ina ruwanki da rayuwata? Wai kowa ba rayuwarsa yake ba? Duk sansanin nan wa kika ga ya sa mini idanu idan ba ke ba? Ni ce dolenki cikin su, shi yasa na sa miki idanu. To bana buƙatar ki, rayuwarki in yi tawa. Fu ta wuce ta gabanta tana kaɗa mata mazauni. Girgiza kai ta yi, ta limshe idanu, hawaye ya kwaranyo mata. Tana tsoron kada hasashen da take kanta ya tabbata. Idan kuwa haka ne za ta fi kowa ciwon rai. Kai tsaye ta wuce jikinta a sanyaye ta nufi gun Lado mai shayi. Mamaki take yadda sauyin hali a yanzu ya koma tamkar sauya rigar sawa. Zuciyarta a cike da tunanin sauyin da aka samu daga Falmata. Gaba ɗaya ta sauya, ta lura ko kwanciya sai dare ya raba take zuwa kwanciya, ga wasu ciye-ciyen banza da take yi yana yi na ba gaira ba dalili. Har waya ta gani hannunta babba mai shafawa, da ta tambaye ta sai ta ce ajiya aka bata. Haka ta ƙarasa wurin Lado, gabanta na dukan uku uku saboda ta lura tunda ya hango ta yake dallaro harshe yana lasan laiɓansa, hannunsa ɗaya na murza gashin bakinsa kamar wani tsohon maye. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa tana murmushi, ta sunkuyar da kai ta yi ƙasa da ido ta dube shi. Malam Lado, don Allah biredi zaka bani ko na 50 ne, zan kawo maka kuɗin. Sai da ya ƙare mata kallo yayi murmushin mugunta tare da lasan leɓensa, ya murza gashin bakinsa ya furta, idan na baki ke da ba sana'a kike yi ba, da me zaki biya ni? Shiru ya biyo baya, ya saki murmushi jin daɗi, ya duba gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga babu kowa, sai ya rage murya ya matso kusa da ita. A zabure ta yi baya ta gimtse fuska. Menene haka Shukuriya? Shiru ta yi masa, ya sake matsowa. Ki nutsu ki san rayuwa, ba ki ga yadda ƴan uwanki suke rayuwa ba? Me suka nema suka rasa? Ai ni ma ina son na yi rayuwa irin tasu mai kyau, amma ban san sana'ar da suke yi ba. Ko za ka faɗa mini ni ma in fara? Ta samu kanta da furta hakan, bakinta ɗauke da fara'a. Ki ji mini shashashar yarinya ke, amma an yi gida huma. To bari ki ji, in kina so ki san me suke yi suna samun kuɗi, ki biyo ni in nuna miki. Das gabanta ya faɗi, ta kafe shi da idanu. Menene haka Malam Lado? Rage murya yayi sannan ya furta mata. Wata muguwar razana ta yi. Haba Malam Lado, da kimarka da komai kake nema na da wannan haramtacciyar rayuwa? Ni tamkar uba na ɗauke ka. Ki rufe mini baki, waye bai san su waye ku ba, ku da kuka mai da harkar kamar gado, ga waɗanda suka fiki nan ma har da masu mazaje ana damawa da su, ke ɗan ya shakaf zaki yi wa mutane alaye. Ta marairaice murya. Ba za ka iya taimako na ba saboda Allah sai dan mummunar manufa? Kar fa ka manta, ka tuna fa kai ma ka haifa, kana da 'ya'ya, in ma babu na san kana burin haifa. Shin ya zaka ji idan aka aikata wa yaranka kwatankwacin abin da ka furta min? Wai ke baki da wayo ne Shukuriya? Ke kamar ba wayayya ba, ko dai ba 'yar gudun hijira bace ba ke? Zuwa lokacin zuciyarta ta gama zafafa, tana jin kunci da takaicin mu'amala da dangin rai masu cike da son rai tare a gudanar da rayuwa irin ta son rai kawai saboda buƙatuwar rai. Ji take ina ma tana da iko da ta tashi duniyar saboda kawar da irin su Lado. Cike da tsana take duban sa ta furta, 'yan gudun hijira ce amma mai yanci da kuma kamun kai. Zamowa ta 'yar gudun hijira bai bani lasisin wofintar da daraja da kimar da Ubangiji ya lulluɓa mini ba. Wallahi ka ji tsoron Allah, ka tuna zaka mutu kuma mutuwa ba ta sallama. Wai ke ba kya ganewa? Ba fa wani abu zan yi miki ba. Kawai dai cikin kuluwa da saurinta ta katse shi har tana datse harshen ta yayi jini. Matsaki ta ji, ala wadarar rayuwa irin taka, lallai da alama an yi ƙuruciyar banza. Da nasa da wa zan yi rayuwar banza sai kai, tsofai tsofai da kai, ko kunya baka ji ba? Wai ma ka manta cewar kana da 'ya'ya kai ma? Idan har baka tausaya min a cikin wannan rayuwar da muke ciki ba, ka nemi ɓata min rayuwa ba. Ashe ba za ka iya taimako saboda Allah ba sai dan wata buƙata taka ta daban. Cikin shan mata ya kai mata warta, ta kauce a gigice, bata yi aune ba, kafarta ta doki tukunyar shayin da ke kusa da ita ya kwaro mata a hannu take wurin. A take wurin ya saɓe da gudu. Lado ya sori butarsa ya faɗa ban ɗaki yayi lamo. Tumami sosai take tun babu jama'a wurin har suka fara taruwa. Sannan a hankali aka zagaye ta ana tambayar dalili, ciki har da ma'aikatan waje. Daidai lokacin ya fito yana gyara zariyar wando, ya Kance fuska, wato Shukuriya, yau ma satar kika dawo yi mini, shine Allah ya kama ki kika ƙone ko? Take wurin aka ɗauki sallallami, babu wanda ya ta kanta don jin ba'asin abin da ya faru. Wasu suka soma zarginta. Ya ci gaba, karo na uku kenan ina kama ta, yarinya da naci kamar dangin beraye, to wannan karan Allah ya yi mini maganin ki. Ɗaya bayan ɗaya suka dinka zarewa suna barin ta a wurin. Mamaki ya kashe ta, ta miƙe tana mai jinjiri ta wuce ciki. Nawas ta samu yana kuka, Alan Guburo yaron Ais ya dake shi, kuma tana kallo. Wannan rayuwar ta son rai da rashin yanci na yi mata ciwo. Kama shi ta yi ta jashi suka bar wurin. Tana jin yadda ake gulmarta da barbanci, ta share hannunta kuwa gaba ɗaya ya sille jajir da shi, ga zafi ana yi, babu wanda za ta tunkara don buƙatar magani tunda ba a sansani suke ba. Haka ta yi ne har yamma. Gashi Falmata ta yi kwalliya ta tafi yawonta, sai magariba ta dawo. Hankalinta ya tashi ganin hannun da kanta ta kai ta kemis aka bata magani, ta siya mata abinci. Sai bayan sun dawo ne ta dube ta. Ɗauki ki cike da twins ta waye. Girgiza kai ta yi ta tsare ta da idanu da alamun tuhuma. Falmata, ina kika samun kuɗin siyan wannan abincin? Ta ƙara batun tana haɗiyar miyau saboda karo da idanunta suka yi da kaza don kwaleliya suna waf wa har sun fara kai loma hannu baka hannu ƙwarya. Falmata sai da ta gama shaƙa ta tanka zuwa lokacin Shukuriya cike da tuhuma take dubanta. Me ya kai ki wurin tsohon najadin can Lado? Ta furta ba tare da ta bata amsar tambayar da ta yi mata ba. Cije leɓe ta yi ta kwasu wahalallun ƙwalla suka tarar mata, ta kalli yaran sai ta sauya harshe zuwa harshen Nasara Bature Ingili, ta kwashe komai ta bayyana mata. Murmushi ta saki sannan ta furta, Shukuriya, muddin kina son jin daɗi to kuwa ki bi abin da Lado ya faɗa. Kin bani mamaki, ga ki da diri, ga ki da ƙira jan hankali, ke ba mummuna ba, kina da ƙira mai tsada, kin tsaya sanya. Ban fahimta ba Falmata. Shukuriya, bari ki ji abin da baki sani ba shine duk wacce kika ga ana taimakawa cikin mu tsakanin Lado da ma'aikata, to kuwa ba ni gishiri in baka manda ake. Cikin tashin hankali ta dafe ƙirji. Falmata, tabbas Shukuriya hakan abin yake, ban ɗauke miki kowa ba har masu auren. Ko baki taɓa tunanin me yasa mazan Hausawa ke mana zariya a gidaje ba ne? To ga amsar kinan ta fito. Wannan rayuwar ita muka ɗauka har masu mazajen da kike gani, har maman Raudatu da na ga kuna fita tare. Ba gara kowa da ita ba, ita fa mijinta ko tiho ne. Ke in gaya miki, tun kan masifa ta faɗa mana ita tun a gida haka take, da aurenta take yawon ta zubar ɗinta, kuma mijinta bai isa komai ba. Ke Falmata, ki daina sharri wallahi. Da ka tashi Kuriya, wallahi babu abin da ban sani ba. Nan take hatta 'ya'yanta ba duka ne namijinta ba, saboda tafiye-tafiye yake yi kuma yana sa kafa yana fita, take maye gurbinsa da wasu mazan. Banko ɗakin da aka yi ne yasa ta yin shiru tana muzurai. Washe baki tai, a'a maman Raudatu, ke ce da kanki? Eh, ni ce Falmata, sai kika gudo kika bar ni a can. Ai wallahi gani na yi bai sallame ki da wuri ba. Ke dai bari, ai kuwa sai da ya bani cash kuɗi sannan ta taho ta ƙarasa tana nuna mata kuɗin bandir ɗin yan dubu dubu tana dariya. Gaba ɗayansu sun razana har haɗiyar miyau Falmata take. Kiran da aka kwala mata ne yasa ta fita tana faɗin, to ƙaddararre jarababbe wanda baya gajiya da harka, ni fa na gaji ba da Allah. Mutuwar zaune Shukuriya ta yi. Falmata ce ta ƙara kashe ta sakamakon fito da ƙatuwar waya tana amsawa ta fice waje. Duk sai ta ji ta tsani rayuwarsu baya maman Raudatu, abincin gabanta kuwa ji ta yi duk ya fice ranta, duk da tsananin yunwar da take addabar su Nawaf ma ji take kamar ta hana su ci, amma ta san in ta yi hakan ta zalunce su saboda su yara ne. Suka ci suka yi kat, ta kwashe sauran ta nannaɗe ta fice wurin gidan ta zubar. A tsakar gida ta dinka bin kwanukan tana dubawa, ta yi sa'ar samun raguwar abinci ta ci ta sha maganinta, ta koma ɗaki ta gyara yaran suka kwanta, ta yi tsumu tana tunanin rayuwa. Washe gari haka aka tashi ana ta nana ta satar da Shukuriya ta je yi wa Lado, lamarin da ya haifar mata da damuwa sosai. Ta kule kanta a ɗaki ta ki fitowa. Ganin takurar ta yi yawa ya safar mata zazzaga ruwan bala'i, sannan halinta da kuma ɗaurin ƙugun da take da shi yasa aka rasa mai tanka mata, ana zaton wuta a makera. Misalin ƙarfe 1:30 kowa ya yi bacci a gidan sai masu mummunan manufa a ɓoye. Shukuriya na zaune hannunta duk ya dame ta, kamar almara ta ga mutum tsilim a kanta. Kafin ta yi wani yunkuri an fyaɗa ta da ƙasa. Tim ta yunkura za ta miƙe, ya maida ita da ƙarfinsa, gashi ya fama mata hannu, hakan ya sa ta ƙwalla ihu da iya ƙarfinta, amma ina, ta makara, babu wanda ya leƙo. Tun tana kuka iya ƙarfinta har ta gaza. Gashi Falmata bata nan, ta sadakar rayuwarta ta ƙare, burinta ya wargatse, don muddin ta rasa mutuncinta a wannan gida ta ƙudurce ba za ta koma gida ba ko da garin su ya samu lafiya. Bata gama tunanin ba ta ji wata ƙara, mutum ya faɗi rikica yana juyi, ta bi shi da idanu sai Ta ga jini na zuba a kafaɗarsa. Ta juya a gigice, sai kawai ta yi ido huɗu da Falmata. Kafin ta yi wani yunƙuri, Falmatan ta fice da gudu tana kururuwar agaji. Nan da nan sai ga wasunsu na fitowa yuwu, suka biyo hanyar ɗakin suna tambayar ba'asi. Nan fa kowace ta haska ta gan shi, ta saki salati ta yi gefe, yayi tsuru da shi, ga jini a cinyar hannunsa da wuƙa a kafe. Nan fa aka hau cece kuce kamar an je hota ta faɗo ɗakin. Caƙa ta kai wa mijin nata, ta kalle shi ta ce, "Me ka zo yi nan?" Cikin rawar baki ya furta, "Wallahi ita ce, ita ce kullum take damuna, wai na zo in Falmata ta fita ita ba ta da mai taya ta kwana. Har a gaban Lado mai shayi ma ta faɗa, ko ba haka ba Lado?" "Kwarai kuwa an yi haka har ɗazu da yamma." Ai kafin ya dire ta zuciya ta yi kan Shukuriya, dukanta kawai take kamar jaka. Aka rasa mai kwatarta saboda suna tsoronta. Falmata ce ta yi kukan kura ta dakawa Maman Raudatu duka cikin masifa. "Saboda ke muguwa ce, ba kya tsoron Allah, zaki kashe marainiyar Allah. Ni ai ban gama laifinta ba, tunda mai yi ne aka yi masa. Ashe ba daɗi kike bibiyar mazan wasu. Idan bera da sata, ai daddawa ma da wari. Da ya samu abin da yake so gurinki, ai ko da ta taya shi ba zai amshi tayinta ba." Tamkar zakanya haka ta juyo tana huci. Nan fa gori ya motsa, aka soma tone-tonen asiri da bankaɗe bankaɗe, abin babu daɗin ji. Falmata ita ta taimaka wa Shukuriya ta tashi, duk jikinta ciwo yake. Ta sama mata ruwan zafi ta gasa jikinta, cikin kuka ta dube ta. "Na gode Falmata." "Ba komai Shukuriya, amma kina ban mamaki. Na fahimci kina da taurin zuciya, ba za ki aikata ba. Ni dai da zaki ji shawara ta, wallahi kawai ki shiga a dama da ke ki huta da uquba." Wani wawan kallo ta watsa mata ta kauce jikinta tana kuka. "Kada Allah ya nuna mini ranar da zan amshi tayin wannan mummunar rayuwar. Ke ma ina yi miki fatan shirya." Maganar ta da ke ta ta buɗe baki za ta yi magana, amma ta dakatar da ita. "Kar ki takura mini da tambaya." Haka suka zauna jigun. Falmata ta miƙe ta fice daga ɗakin. Washe gari da safe ita ta kawo wa yaran kayan kari. Shukuriya bata ci ba, kuma bata damu da hakan ba, dan haushin Shukuriya take. Ajiya alƙawarin 100,000 aka yi mata muddin ta ja ra'ayinta, amma ta ki amincewa sai da ta tabbatar suna wa sun ci. Ta miƙe ta bar gidan. Ko minti 10 ba a yi ba sai ga 'yan sanda biyu sun yi sallama a gidan. Shukuriya kaɗai suka nemi gani, babu tambaya suka yi gaba da ita. Suna was na kuka kai tsaye suka wuce da ita ofis ɗinsu. Aka jefa ta a sel. A nan ta ga Maman Raudatu zaune kan benci suna magana da wani ma'aikaci. Mamaki da takaici suka cika ta, ta girgiza kai kawai tare da share hawaye mai zafi. Mamakin rashin imanin Maman Raudatu ya kama ta, a dake ka a hana ka kuka, amma sai ta kauda tunanin babban tunaninta yadda su Nawaf za su kasance. Tana kallo ta gama abin da za ta yi ta fice. Ba ta jin me suke faɗa, amma ta gamsu wata ƙullalliya suke shiryawa cike da sunkuru wadda ta tabbatar ba za ta yi armashi ga rayuwarta ba. Misalin ƙarfe 5:30 wani siririn ɗan sanda ya shigo yana mummutsuka gashin bakinsa ya dube ta. "Ke me ya haɗa ki da Maman Raudatu har kika yanki mijinta?" Ganin akwai alamun nutsuwa tare da shi yasa ta bayyana masa komai har labarin Lado mai shayi. Kallon bakinta kawai yake yana haɗiyar miyo, ji yake kamar ya cako ta tana sa aya ya cafe. "Ki ce ke kika jawa kanki da kika ki yadda cikin ruwan sanyi. Kina so in taimake ki?" "Eh," ta faɗa a tare da ɗaga kai da sauri. "To menene ladana? Nawa zan baka?" "Ko ɗaya, ai ke ce ke da kayan siyarwa, yarinya mai tafe da kayan alkhairi kamar ƙasa da arzikin man fetur. Ban fahimta ba, ke ba yar hannu bace sai wahalar da ni kike. Yo aran takalmi za a yi, ai ba ni da takalmin da zai maka daidai." To mai sauraro, bari mu dakata ana da karanto muku wannan littafi mai suna Yarda Ce Sila.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.